Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Karanta da kuma karantar da littafin Matnul Aqida Tahawiyya na al-Imam Abi Ja'far At-Tahawi rahimahullah.
Amin.
A wannan unguwa ta Tudun Yola, kuma wannan masallaci. Yau rana ce ta 16 ga watan 8, wato watan Sha'ban. Tsakaninmu da Ramadan yau sati 2 ne kawai. Allahu akbar. Shekara ta 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma cikin baka 15 daidai yau, ina tsammani, ga watan Fabrairu 2025. Wannan la'alla shine zai zama zango na ƙarshe na karatun, sai bayan kuma azumi in Allah ya halicci halittarsa ne bi ilmihi. Kenan duk abin da ka gani da ilimin Allah ne. Inna kulla shay'in khalaqnahu Bi qadar.
biqadar.
Da yayi ka bakar fata, yayi ka a Afirka, a Kano misali, kar ka ɗauka ba da ilimi Allah ya haka ba. Ba wani abu yin ka farar fata wannan da ilimin Allah, baki da ilimin Allah. Kuma ba nan ne kake samun matsayi gun Allah ba. Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allah alimun khabir. So mumini ya ƙara fahimtar da kyau, khalaqal khalqa bi ilmihi. Sannan kuma ka ce me?
Wa qaddara lahum aqdara.
Sannan kuma Allah ya kaddara musu aqdaran, kaddara, kaddara, kaddara. Wane an haife shi a gari kaza, ya taso gari kaza, an kaddara mai zai karatu a ƙasa kaza, zai zama kaza a rayuwa, ga lokacin mutuwar shi, wance za ta yi aure, Allah zai mata kyautan ciki kuma za ta haifi abin da Allah, yani aqdaran, aqdar. Ruwa da za mu samu a Kano da damina lita nawa ne Allah ya sani. Lita ɗaya ba ta ƙaruwa sama da bukatanmu. Aqdaran. Wanda zai je harkar kasuwanci zai ci riba ko ba zai ci ba, aqdaran. To shi ma wannan sai sa maka wato kwanciyar hankali, yadda da kaddara. Amma ba an ce ka yadda da kaddara kuma ka ƙi motsi ba ne, a tashi ka yi motsi. Amma ka sani motsinka ba zai motsa komai ba sai Allah ya ga dama ta. Karka ce tunda Allah riga ya kaddara komai, to ni ina karatu a jami'a, ni ba sai na je ba, ina son fito da first class, to sunanka mai mafarki. Ka kuskure ma'anan kaddara a nan, ka kuskure. Ai mota ta ba mai, kuma ga gidan mai, kuma Allah ya san ina son mai ɗin nan, bari in ɗauko sallaya in ta zabga addu'a, amma ba zan je in ce a bani mai ba. Sunanka taɓaɓɓe. Dan uwan shi ne ya sata, ko kuma dan uwan mutum, sai ce ya sarkin musulmi, ai Allah ne ya kaddara mai satar nan, kar a yanke mai hannu. Umar ya ce au, to Allah ya kaddara mai sata kuma ya kaddara a yanke hannun shi. Sai ja mai aya mai lamba 38 a cikin sura ta 5, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wasu sai kaga suna kasa fahimtar kaddara ta halitta da kaddara ta shari'a. Ok, Allah ya kaddara maka kai mutum ne mai yawan fishi, sai mu ce haka halitta ka take, to shari'a kuma ta ce ka danna fishinka. Sai akwai kaddara ta halitta, akwai kaddara ta shari'a. Sai mun fahimci wannan da kyau. Kuna fahimta ta kuwa? Da maciji da zakara, wanne za ka sa a ɗaki?
Yi bacci. Zakara, shi macijin mai laifin shi? Allah ya kiyaye. So shine ma'anar a faɗaɗe, ma'anar Allah ya ƙaddara musu aqdar. Ai an sanya ma auren wani ajali. Sai ba shi ce ajali kuma? Ana nufin lokaci ne, appointed hour shine ajali ɗin. Kun gane ko? Kuma babu wani mutum da zai riga ajalin shi. Babu kuma wanda zai jinkiri gaban shi. To shine ajalan, ajaloli, lokuta na tabbatuwar komai. Na'am.
ولم يخف عليه شيء قبل أن يخلقهم وعلم ما هم عاملون قبل أن يخلقهم.
Kuma malam ya ce, Allah ya rahamshe shi. Walam yakhfa alaihi shay'un qabla an yakhluqahum, babu wani abu da ya ɓuya, babu abun da ya ɓuya ga Allah. Kun gane ko? Kafin ya halicci bayinsa. Kafin kai a halicce ka, a halicce ni, a halicce ki, a halicce mu, kar ka ɗauka wani abu ne da Allah bai sani sai bayan da ya yi ka tukun. Kafin ya yi ka ya san waye kai, ina za ka, adadin ruwa da za ka sha maƙwalloto nawa yana gun Ubangiji. Wa kulla shay'in fassalnahu Tafsila.
تفصيلا.
Nau'in digiri da za ka samu in za ka yi karatun boko, Allah ya sani. First class ne, 2-1 ne, 2-2 ne, ko consolation degree ne, a baka third class, je ka an sallame ka misali, Allah ya sani. Menene ne? Wani matsayi za ka kai? Za ka kai D Saboda institution na imani yana natsar da shi. Komai ka gani da nufin Allah ne, kuma Allah ne ke da magani shi. Araftun? Ba abin da ya ɓuya ga Ubangiji kafin ya halicci bayin shi. Wa alima ma hum amilun, Allah kuma ya san ma hum amilun, abin da su za su kasance masu aikatawa nan gaba. Yanzu gashi muna majalisin karatu a wannan majalisi mai albarka. Kai kanka baka san ma me za ka yi ba. Wal kana da tunanin eh zan je gida ne. Ba lalle ba ne. Kila sai ga Allah ya aiko maka wani bako da kake jira, sai ku zauna nan ku ga 12 dare. Kai baka san haka ba. Baya faruwa?
Yana faruwa.
Shi za ka ce zan yi kaza, sai dai ka ce insha Allahu. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika illa an yasha Allah.
أن يشاء
Araftum?
عرفنا.
Saboda Allah ya san me bayi za su yi kafin ma ya halicce su. Aqida ta 21.
وأمرهم بطاعته ونهاهم عن معصيته.
Allah ya umarci bayi da su yi mai da'a. In ka ce ta'a shine yin yi da Allah ce ka yi, kuma kai kana mai yarda da imani umarni daga gare shi. To Allah ya yi umarni da da'a, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Ita kalmar da'a kun ga muna amfani da ita a zantuttukanmu, a ce kai baka da da'a, to kaga wannan zagi ne. Wanda duk aka kore mai da'a ba a mutunta shi ba. Ai yarinya ce mai da'a, wannan yabo ne, kwalliya ce, ado ne ga dukkan ɗan adam. To wanda ya cancanta a yi mai da'a shine Allah, dan shine mahaliccin, shi ke da kayan, shi ya bayar. Idan ka ja numfashi ka sauke, su da ganin daman shi. Yatsa ba ka iya malƙasa ta, Sai ya ga dama kafa baka daga. To ashe wanda ke da wannan shine macancanci da mai da'a mutlaqa. Araftum?
Na'am.
To Allah ya umarci bayi da da'a, kuma wanahahum an ma'asiyatihi, ya hane su gabarin saba mai. Idan ka tsare yi, amfanin naka ne. In ka kiyaye abin da ya hana, amfanin da ya nawaye naka ne. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Al'aya. To Allah ya yi umarni da da'a, ya hana sabo. Kuma sabo hawa hawa ne. Mafi haɗarin sabo shirka. Min Allah ya alƙawari wanda ya mutu yana shirka ba shi ba aljanna. Allah ka tsare mu. Daga cikin sabo akwai kaba'ira, sata, kisan kai, zina, yaudar. Subhanallah. Akwai kuma ƙanana, su ne illan lamam, sai ƙananan labitu, su ma karkare na su. Dan malamai suka ce duk wanda ya mai da ƙananan zunubi, ya ce ta ai ƙanana ne, sai su taru su zama sojoji su halaka ka. Kuma suna cewa ai babu israri ga wanda ya tuba, kuma babu kore laifi ga wanda ya dage ma ƙananan zunubi. Wa tubu ilallahi jami'an la'allakum tuflihun. Allah kai mana arzikin tuba daga kowane irin laifi.
Amin.
Ya Allah.
Amin.
Aqida ta 22.
Wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi wa mashi'atihi. A wancan bugun wa kullu shay'in yajri bi qudratihi wa mashi'atihi wa mashi'atuhu tanfudhu, la mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahum, fama sha'a lahum kana wa ma lam yasha' lam yakun.
Allahu akbar. Wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi. Komai ka gani yana gudana ne bisa tsarawar Ubangiji.
Na'am.
Ko? Kullu shay. Wa mashi'atihi, da kuma son shi. Kenan Allah yana da mashi'a. Shi yasa kake cewa insha Allah. Komai na gudana ne bisa takadirin Allah da kuma Allah ya so ne haka din ya faru. Wa mashi'atuhu tanfudhu. Mashi'ar Allah zartatta ce. Abinda Allah ya so dole ya zartu. Kun gane ko?
Na'am.
La mashi'ata lil ibad illa ma sha. Bayi ba su da wani abin da suke so sai abin da Allah ya so. Shi za ba za ka ce ni na so ne yasa kaza ya faru. A'a, mumini baya wani. Shi yasa an ka kalli koda a kafofi na yada labarai za ka ji mumini suna cewa za mu gabatar muku da wannan shiri insha Allah lokacin. Wannan abu ne mai daɗin gaske, amma ban da kafirai. Wani abu yana bani mamaki game da masu harkar sufurin jiragen sama. Wasu kan ce za mu tashi daga Kano za mu sauka Abuja insha Allah. Ɗaiɗai kake ji suke wannan abu. Wannan kalma tana da daɗi. Na taɓa shiga na ji ɗayansu yaka da na zo fita na ce waye wannan magana, suka ce malam wani, ce to ku riƙe wannan kalma, Allah ya muku albarka. Saboda baka da wata mashi'a. Kafir ne ke cewa za mu sauka gobe ƙarfe kaza. Kai da baka isa ka kifta ido ba sai an gada. Kifta idon nan wallahi sai an gada. To dan me zaka ce zan yi kaza? Wane ne kai? To da Allah mu fahimci tsari na wanda suke ba mu ba, mu aje shi. Mu koma kan namu tsarin. Ko ka samu kanka kana hulɗa da su, ka riƙe mutuncinka da addininka. Lam yakun. Abinda Allah bai so wallahi ba zai tabbata ba. Ina karanta wata kissa wai cikin manyan zamunna da suka wuce, sai Allah ya nuna ikon shi. Gidaje ne uku na makwabta, ga gida dama, gida hagu, ga kuma gida a tsakiya. To sai Allah ya kaddara ruwa na zinari, zinari daga sama, zinari. Zakiya ce ana ruwan kuɗi a Kano, tab za ga gudu.
Ba babba
ba yaro.
To Allah cikin ikon shi sai zamanto wai makwabtan nan guda biyu kowa ya sami wato quantity na zinari. Shi mutumin da ke tsakiya bai samu koda tarfi ba. Shi ne da suka ƙare tara suka ce to ai wani bai samu ba. Sai tausayi na zumuntar makwabtaka ya ta suka ce a zo a masa karo-karo. Kuma kun san da karo-karo giwa Tafi dangi.
tafi dangi.
Aka yi mai karo-karo ya samu tarin zinari mai yawa, kafin ya zauna ya fara ci sai Allah karɓar shi. Kenan Allah bai sa da shi bane cikin rabo. Sai a yi karo-karo rai ko?
Babu.
Ba zai yiwu ba. Kenan shi ne yake fassara maka ma'anar wannan maganan cewa ma lam yasha, haka ne kuwa? Lam yakun. So karkare wahalar da kanka. Da watakil muna halarto wannan, da watakil wani bai hauma hauman neman kuɗi kawai ya ki halaki haram ba. Eh, tashi ka nema, amma kaka ƙetare haddin shari'a. Abinda aka ce za ka samu, wallahi za ka samu. Wanda babu rabonka ba za ka samu ba. Amma ba wanda ya ce ka yi bacci, tashi ka yi motsa. Allah ka datar da mu.
Amin.
Ci gaba.
يهدي من يشاء ويعصم ويعافي فضلا، ويضل من يشاء ويخذل ويبتلي عدلا.
Yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda yake so. Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Wa ya'simu, Allah na bada isma, shine ya'simu. Kamar yaya? Misali abin da ya ba annabawa. Annabawa suna da isma, ba sa sabo abadan, suna da isma. To shine Allah yana bada wato sabo, yana bada kariya ga barin faɗawa kan abin da bai dace ba. Wa yu'afi, kuma yakan bada wato zama lafiya. Fadlan, a matsayin falala, ba wai an dole tilasta mishi ba. Ma'ana shi yasa kake cewa as'aluka Allahumma al'afwa. Kalmomin larabci suna da yawa a ciki. Allahu, allo, kaga larabci. Almiqassu, almakashi, larabci. At-taghiya, tagiya, larabci. Alqatifa, katifa, duk ba Hausa bace, larabci.
Na'am.
Fadal ma'u, fadama, ba larabci, ba Hausa bace. Ga sunan rututu, ayari, al'iru. Ka duk inda ka ji al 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 Hausa to larabci ne. Alheri, ko da ka ce heri, alkhairi ake nufi. Wa haka ba. Araftum?
Arafna.
To nan hikimar shigo da wannan maganar shine Allah tabaraka wa ta'ala yu'afi, yana bada afwa, yana bada kariya, shine lafiya kenan. Fadlan, a matsayin falla. Sai kaga wani masha Allah, Allah ya kare shi daga kowace irin musiba. Mutum ya su ƙwaya a nan, kaga daddala ido, da ya kora ruwa sai kashin ya tafi. To shine kullum ka dinga roƙon Allah al'afwa al'afiya. To Allah yana bada al'afiya fadlan, a matsayin falla, ba wai dole bane haka. Ba wani abu dole akan mahalicci azza wa jal. Sannan malam kace kuma me?
Wa yudhillu man yasha.
Allah yana batar da wanda yake so. A'udhu billah. Allah ka tsare mu da bata.
Amin.
Shi yasa kowane mumini yana cikin tsoro. Wallahi duk yanda ka kai da imani da wata takawa ɗinka, kaga Allah ba shi da ɗanwa ko ɗan jika ko abokin wasa. Ka dinga roƙon shi, ya Allah, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, ka miƙar da zuciyata akan addininka har ranar bari na duniya. Idan manzon Allah ya wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam, kuma kun san shi shine wa shi matsayin da Allah ya bashi, to wa ya rage kuma? So yani Allah yana batarwa, ya batar da wanda yake so. Wa yakhdhulu, yana kuma tabar da wanda yake so. Ka kiyashe mu tabewa. Haka ne ko? Wa yabtali, Allah kan jefo bala'i adlan a matsayin mizani.
Allah na da mizani da adlu da kuma fadl. Haka malamai ke ce, Allahumma amilna bi fadlika la bi adlika wa mizani. In dai mizanin Allah, Allah zai treating ɗinka keke da keke, ta ba za ka kai labari ba. Saboda a yau ni'imar kallo ma tukun ka biya ne to. Fatar ka mai ƙaiƙayi ka sa farce ka sosa ka biya? Ka sha ruwa ka ji maƙogwaronka ya masha Allah ka ji daɗi ka biya ne? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innal insana la zalumun kafur. To Allah yana wannan. Sai kuma me?
وكلهم يتقلبون في مشيئته بين فضله وعدله.
Wa kulluhum, dukkanin bayi, ya taƙallabun, suna jujjuyawa ne, suna kai kawo ne, fi mashi'atihi, cikin mashi'ar Allah. An gane ko? Mashi'ar Allah dukkaninmu akan ta muke. Zuwan mu nan wannan wurin mai sallah ai sai da Allah ya so tuko. Ashe mashi'a ce. La'alla wani yana so a yi karatu nan da shi, rashin lafiya kila ya hana shi zuwa, ita ma nan mashi'a ce, ya gode wa Allah. Duk bayi suna kai kawo ne cikin mashi'ar Allah tsakanin falalar shi da adalcin shi. Shi ɗin nan wa ake nufi kenan?
Allah.
Allah. Shi yasa kullum Allah ke ce was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalar shi. Adalcin Allah kuma in kai ai maka, ta ba za ka kai labari. Ka roki falalar shi. Allah muna roƙonka falalarka a kowane yanayi.
آمين.
Aƙida ta gaba.
وهو متعال عن الأضداد والأنداد.
Wa huwa, shi kuma Allah azza wa jal, muta'alin, ya ɗaukaka, shine muta'alin. Anil addad, daga kishiyoyi, wal andad, da kinainai. Kusan kinainai jam'in kini. Wane ne kini? Ba kini na Yarbawa, kini na Yarbawa ba shi ba.
نعم.
Yarbawa suna da kini, amma wannan kini ne nasu akwai tafhimi, kini.
نعم.
Kamar da suke ce kakai, ai kaga ba Hausa ba ne, muka ce keke.
نعم.
Arowa muka yi ba namu ba ne. To kini a gun malamanmu na soro da suka karantar da mu shine opponent. Allah ba shi da opponent. Ko yana da shi?
أو.
La ya akhil karim. Wa zai iya da Allah? Ina ya Allah? Babu ya Allah. To Allah ya ɗaukaka gabarin al'addad, kishiyoyi, wal andad. Da me nace?
Kini ne.
Kini ko kinainai jam'i, ko ka ce kinoni in jam'in ya halatta haka. Almuhim, Allah dai shine wahidun ahadu. Babu wani wanda zaka iya cewa ka kamanta shi da Allah. Araftum?
عرفنا.
Amma idan ka kalli kai a matsayinka na mutum, ya kana da kishiya ai. Idan ka ce Abdullahi, ina kishiyar? Amatullahi. Abdurrahman? Amaturrahman. Maimunatu? Maimunu. Akwai Maimunu ai. Namiji ne ko Maimunu. Khadijatu, Khadiju. Akwai namiji Khadiju, ko da dai ba ma sawa mu. Akwai Khadiju. Da sauransu misali. Ɗan Ladi sai ka ce Ladi, wannan kuma ka san suna ne na Bahaushe ai. Inda aka fara nan Lahadi, Allah ne da sauran. Wai abin da nake cewa komai da ka sani, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai yana da opposite, inda koshi da yunwa, inda arziki da talauci, inda ilimi da jahilci, inda haske da duhu, inda rayuwa da mutuwa, inda sama da ƙasa, inda duhu da haske, kulli shay zawjayn. To shi Allah ka isa ka ce ga kishiyan shi, shine saƙon ana. Araftum?
عرفنا.
Tayyib, aqida ta gaba.
لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه ولا غالب لأمره.
Malam a cikin wannan aqida ya faɗi kusan abu uku. La radda li qada'i. Ba mai juyar da hukuncin shi. A cewa na ɗa namiji ne, ce a Allah ban yadda ba, ya zama mace.
Turawa sun wannan shirmin, su ne 'yan LGBTQ da Q da sun suna sakarkaru ne. Akwai yaron da ya je aka yi masa surgical operation, yaron nan Dwayne na America. Ya haifi ɗa, kawai sai je aka canza mai halitta, hormones ɗin shi, ya koma ya mace. Sai dai shekara 30 da wani abu, ina jin ko a New York ne, ya je dubi mirror sai ce, kai, ina so in koma yadda Allah ya yi ni. Suka ce da shi, it's too late, hormone ɗinka has gone, testosterone ɗinka ya lalace, ba za ku. To ya yi ƙoƙari ya canza yin Allah ne, Allah ya nuna masa iyawar shi da kasa shi. Abinda Allah ya hukunta ka isa. Idan Allah ya hukunta ruwa za ka ce ba na son ruwa, kai asuwa. Ya kaddara wani zai mutu ran kaza ga watan kaza, waye sai canza ajali? Shine la radda li qada'i. A rayuwar mutane ana yanke hukunci a ce ba a yadda ba, kotu ma ta yanke a ce ba a yadda ba. To shi ko Allah fa, shi Allah dole ne ma ka amince kawai. Duk girman kan mai girman kai sai yayi bacci. In ka isa ka ki bacci mana, ka ce a wallahi na ki, kar ka yi. Ashe kaga dole ka yi submitting zuwa ga hukuncin Ubangiji. Dole ka ji yunwa, dole ka ji kana buƙatar ka je ka kewaya. Wannan hukuncin Allah ne, wa zai iya mayar da hukuncin Allah? Shine la radda li qada'i. Sannan kuma ya ce me? Wala mu'aqqiba li hukmi, ba mai bin diddigi, ba mai cin dunduniyar hukuncin Allah. Me yasa Allah ya kai? Ai la yusalu amma yaf'alu wa hum
يسألون.
Ba tambayar Allah ce dan me kai Allah, ni zaka iya tuhumata dan me kai kaza idan ni mutum ne kamar ka. Amma ko a cikin sahun mutane akwai wanda ba za ka ce ka ce da baba dan me kai kaza?
Ina.
Mahaifinka? To Allah shine wanda ba mai iya cin dunduniyar hukuncin shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan kuma wala ghaliba li amrihi, ba mai samun galaba kan umarni, saboda wallahu ghalibun ala amrihi walakinna Allah shi ke da galaba akan lamarinsa. Araftum?
نعم.
Aqida ta 27.
آمنا بذلك كله وأيقنا أن كل من عنده.
Amanna bidhalika kullihi, mu ɗin nan fa mun yi imani da duk abin da ka jin nan gaba ɗaya, mun yi imani. Wa aiqanna, mun kuma sakankance, anna kullum min indi, duk abin da muka faɗan nan dukkaninsu daga gun Allah ne. Ciyarwa, shayarwa, rayarwa, kashewa, matarwa, kawo duhu, dukkaninsu daga kun fayyakun ɗin Allah ne. Mun yi imani da haka, kowanne daga wurin shi ne azza wa jal. Na'am.
وأن محمدا عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى.
Sallallahu alaihi wa Ku kalli kalmomin Mustafa, Mujtaba, Murtala. Kuma mu mun yadda cewa Annabi Muhammadu bawan shi ne, shiwa?
الله.
Duk girma da Allah zai baka, bai wuce Allah ya ce maka kai bawan shi ba ne. Ko mu a Hausa in ka ce ai wani bawan Allah ne, to wallahi ka yabe shi. A ai wani bawan Allah ne, yabo ne.
Sosai.
Amma ka ce ka gan shi nan bawan ciki ne, to wannan zagi ne. Wallahi zagi ne. Bawan ciki ko? Mace ai bawan naira ne, zagi ne. Na'am?
Na'am.
Kwarai da gaske. To shi yasa Allah ke ma Kirista raddi, ya ce lan yastankila an yakuna abdan lillah wal malaikatul muqarrabun. Annabi Isa lan yastankifa al-masih an yakuna abdullah, baya kyankyami, baya tsagina gini a ce shi bawan Allah ne. Haka mala'iku makusata. To sai zamanto manzo Allah sallallahu alaihi shine babban bawa na Allah, mafi girman mutum. Kuma ka gani sai Allah ya jinkirta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya kawo shi daga ƙarshe, kuma shine shugabansu. Shine Alfazazi mai ishirin yake cewa waje akhiran sabiqan man taqaddama. Ya zo daga ƙarshe amma ya rigayi waɗanda suka gabace shi. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma fifita manzon Allah akan dukkanin nau'in ɗan adam, kamar da ya fifita Ramadan akan sauran watanni, ya fifita Ƙur'ani sama da littattafai. Fikon Ramadan dan a ciki aka saukar da Ƙur'ani, haka Allah ya faɗa a cikin Baƙara aya 185. Ya fifita ruwan Zamzam sama da kowane ruwa. Ya fifita daren Alƙadar sama da sauran darare. Ya fifita Makka sama da kowane gari, mu a imaninmu, Ummul Qura. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗaga shi sama da duk halittu. Shi yasa makircin kafirai ke da yawa a kan shi, sai da aikin banza kawai suke yi. Samaniya baka mata kaki, bismillah in zai yi. Araftun?
نعم، عرفنا.
Saboda haka ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan shi ne al-Mustafa, abin zaɓi shine Mustafa. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan. Allah ya yana zaɓa shine istifa'i. Sannan kuma wa nabiyuhul mujtaba, annabin shi tatacce, shi al-ijtiba wani ɓangare na istifa ne. Sannan kuma wa rasuluhul murtada, manzon shi ne zaɓaɓɓe kuma yardajje. Ka duba, shi yasa duk inda ka ji an ce Mustafa, yawanci Muhammad ne. In ka ji Mujtaba, Muhammad ne. Murtada shi ma menene? Muhammad ne. Wannan suna Muhammad, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam, babu sunan da ke shan kira sunan ɗan adam irin wannan sunan.
الله أكبر.
Bisa faɗin kafiran duniya, Mr. Michael H. Hart, kaga mathematician ne, masanin lissafi, ba America ne. Ai ya rubuta littafi mai suna Zaɓaɓɓun Mutane Guda 100 da Suka Fi Amfana ma Duniya. Na taɓa ɗaukar littafin na fassara ɓangaren da ya magana kan Annabi. The 100 sun littafin kenan. Har Ahmad Deedat, Allah ji kanshi, yake ci abin mamaki. Ya za ka rubuta littafi kuma da ya tashi bayanin mutane 100, kun san wane number one? Manzala ne number one.
الله أكبر.
Ko bai musulunta ba. Da America ne. The ranking of the most influential president in history, haka ya faɗa. Number one sai ce manzon Allah.
No.
Number two bai ce Annabi, sai ce Paul.
Up.
Paul. Number three, Jesus Christ. So dina da ya ce, to yanzu kai kana Kirista, annabinka annabi ya saka bashi lamba uku. Ta ya za littafin ma ya yi kasuwa a America? Yau ina ruwansu, ba 'yan duniya ba ne su? Menene a shahid? Allah ne ya matsa bakin shi ya ce annabi shine number one. Wai ba ma sai ya faɗa ba, muna jira ne ka faɗa? A magana ta ƙare. Mahatma Gandhi ya ta faɗin wannan magana na India. Yake cewa inda za a tara ma annabin musulmi sallallahu rigingimun India, caste system, suna da ainihin abin da ake kira at-tabaqat. Akwai Vishnu, Shudra, wane ne wane ne, Brahman da sauransu misali. Yace da ya warware matsalar ba tare da kowace kabilar inda ta an zalunce ta ba. To ka musulunta mana, amma bai musulunta ba. Dan ka san shiriya ta Allah ce. Ga sunan da yawa rubutun da suka yi. To shi yasa wanda suka yi da'awar annabci Allah ya karya su. Shi kuma da yake nashi tabbas ne, kullum sai ƙara ɗagawa yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musailamatul Kazzab ya da'awar annabci, amma kalli yadda ya ƙare, kashe shi aka yi. Wanda ya kashe shi Shine wa kuna iya tunawa ɗaliban tarihi? Wahshi. Wahshi wanda ya kashe Hamza. Ya ce hadhihi bitilk. Al-Aswadul Ansi ya yi da'awar annabci a Yaman. Abu Muslim al-Khawlani ya ƙaryata shi. Ina Aswad? Tulaiha al-Asadi shi ma ya da'awar annabci. Da ya ga abin ɓaci daga baya dawo ya musulunta. Kuma musuluncin shi ya kyau har ya samu shahada. Sajah Taglabiya ta yi da'awar annabci. Duk ina suke? Allah ya gama da su. Amma Muhammadu Rasulullah da yake abin dahir ne sai ƙara ɗagawa yake.
صلى الله عليه وسلم
Saboda haka idan baka riƙe turban annabi ba, Allah mutum ya taɓe. Hanyar kenan, kyautar kenan Allah ya bayar, ya zo ya iyar da saƙon. A shekara 63 Allah ya ɗauki abin shi. Hasken sai ƙaruwa yake, ko kafaran duniya su ƙara mata gogonsu suna wahalar da kansu ne kawai. Kuma a kul kai ka ringa jin nauyi ko kunyar riko da suna annabi. Menene to? Na ɗan tsaya ne in shiri akan wannan saboda babban gaba ce. Araftum?
عرفنا.
Sai mu je ga aƙida ta 29.
وأنه خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء وسيد المرسلين وحبيب رب العالمين.
Ya salam. Wa annahu, cewa shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine khatamul anbiya, shine cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijal walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin hal bi kulli shay'in alima. Sura 33. Muhammad ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ne. Annabin Allah ne kuma cikamakin manzon, cikamakin annabawa. Khatam. To sai aka samu wasu yan wani addini suna cewa ai ba ana nufin cikamakin, ana nufin zoben annabawa ne. Da yan Ahmadiyya ke. Duniya ta gamsu da cewa ba musulmi ba ne. Saboda da'awar annabci bayan shi kafirci. Araftum? Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama wato shine khatamul anbiya, cikamakin annabawa. Manta da kalmar prophets, ka ji an ce ai prophet wane a coci ya faɗa. Wannan kalma ce ta turanci. Sau tari kalmar turanci ba mu amince da ita ba. Yanzu ne ka ɗauki misali, bari in tambaye ku ya sunan sadaki da turanci. Sadaki. Na'am? Dowry. Dowry. But I disagree. Ban yadda da kalmar ba. Kun san tarihin kalma ɗin? Ko kuma zuwa ga ainihin etymological configuration na ita kalmar? La ya akhil karim. Malami na abin da ya ce da ni da ya zo fassara aya ta 4 a cikin sura ta 4, wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Lakum. Quran 4:4, ku ba mata sadakinsu, sai ce nuptial gift, NG, dan ma'anar nihla ke. NG shine appropriate term for sadaq. Amma dowry is biblical. To amma dai haka a tafi dai haka su kaguwa an tafi jirkice. Ya ka iya to misali. Ai kamar kalmar God ne ai. Idan ka ɗauki tafsirin Ƙur'ani na Turanci na Sahih International, ai sun gyara komai. Suka yi amma da kalmar Allah, saboda kalmar God ba za ta iya fassara maka Allah ba yadda ya kamata. God za ka ce gods, kai suka ce Allahs. God namiji, mace goddess, kai suka ce Allah has. A'udhu billah. Godfather, ka ce Allah father? To ashe ita kalmar is unique, unparalleled. Ƙarfinta ba na wasa ba ne. So wasu turancin da ya kawai ana dai mutsakawa ne kawai a tafi misali. Shi yasa komai ka musuluntar da shi. Ban ce karkace da sadaki dowry ba a tafi. Amma ni na san ba daidai ba ne. Kuma ba na faɗin haka. Na fi so in tafi zuwa ga gundarin fassarar Ƙur'ani, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla.
Kyautan da da shi kake kwanci abin da ya haramta gare ka. Shine jima'i da matarka. Nihila, nuptial gift. Yeah. Nuptial, what does it mean? Spelling nuptial. Ina yan boko? Kuma spelling nuptial. N U. Na'am? P. S H. Na baka tayar mota, zero. Tayar mota. And who makes an attempt?
Ya barista zai
N U P T I A L. T I A L. Nuptial gift. Kuma nuptial adjective ne qualifying the noun. Ma'ana dai gift, kyautan da da shi kake halatta wanda bata halatta gare ka ba. Amma dai sunan kenan dowry ko dawa misali. Araftun? To nan sai ke cewa Annabi sallallahu shine khatamul anbiya, cikamakin annabawa, kuma wa imamul atqiya. Ka duba, limamin duk wasu masu tsoron Allah.
Na'am.
Wane mutum? Imamul atqiya. Allah mun gode da ka ba mu shi shugabanmu. Iyad yana cewa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace Ubangiji, murnar da nake yi da zaran ka ce ya ibadi, ya ku bayina, sai in ji ina cikin su. Kuma ka sanya mini Annabi Ahmadu a matsayin jagorana, ina farin ciki da wannan. Ji Alqadi Iyad mai Ashifa. To mun yi imani cewa shi annabi cikamakin annabawa ne, kuma limamin masu tsoron Allah ne, kuma wasayyidul mursalin, shugaban manzanni ne. Ya jama'a, manzanni wannan kalmar Hausa ce ko? Guda ɗaya fa? Manzo. Wasu kan ce ma'aiki. Ni kuma bai da na Hausa ba. Ban yadda ka ce annabi ma'aikin Allah ba. Tare da Hausa ce, amma za mu koma ka'idar asarfu ba ne ba ne. Ma'aiki ismul fa'il ne. Mahaifi wanda ya me? Wanda ya me? Yawwa. Matuki wanda ya me? Maci wanda ya me? Ma'aiki wanda ya me? A'a, ku faɗa mana. Ma'aiki wanda ya me?
Wanda ya aiki.
Wanda ya yi. So annabi ma'aikin Allah kenan. A to haka muke faɗa ai. Amma babu haushen da yake nufi haka. Granted. To dan ba haka sai mu bashi misali. Kuskure ne kawai dai shikenan, amma dai ba haka dai muke nufi ba. Shikenan ba matsala. A sauka lafiya ai ta faɗa. Amma ni ba na ci annabi ma'aikin Allah. Ka koma ka'idar misali. In dai ka'idar lugha tana da amfani, to ai na ba ku ma'auni misali. Akwai mahaifi da mahaifa. Mahaifi ismul fa'il, mahaifa fa ismul makan. Yawwa, maciyi mai ci, maciyafa, mashayi ka a uzurla ko ajin kan dan ba daɗin ji. A kun fahimce ni ko? To wannan yana nan a cikin yare, kuma yare yana da abin da muke kira sociology of language. Araftum? So Annabi sallallahu alaihi wasallama cikamakin annabawa ne, limamin masu tsoron Allah ne, shugaban manzanni ne, shugaban bayi Muhammad jikan Adananu dan Suwaiba, in ji mawaƙin Hausa. Waye kai waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irinka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda yake kama yi gaba. Ji na Mangi Zaria.
Na'am.
Araftun?
Arafu.
Tunda kai Allah ya zaɓa, komai ka faɗa ba a Musa. Annabi kenan alayhi salatu wassalam. Allah ka ba mu ikon bin shi yadda ya kamata.
Amin.
Kuma shine habibu rabbil alamin, masoyin ubangijin al'alamin. Me kuke cewa? Na'am? Talikai, shi ma kwaba ne. Duk wanda ya fassara alamin da talikai ya yi kuskure.
Wato shi yare da kake iyar da saƙo yana da ma'anar shi misali. Domin idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, haka muke faɗa talikai, but it's wrong. Bahaushe in ya ce talikai yana nufin 'yan adam ne kawai, don yakan ce Adamu kakan, ko ba faɗa ne Adamu kakan. To ita kuma kalmar alamin a ƙur'ani ba 'yan adam kawai ake nufi ba. Yawwa, wannan takardar tana cikin talikai, don ba Allah ba ce. Wannan teburin taliki ne, mangoro taliki ne. To idan ka ce alamin sai ka ce ubangijin halittu. Idan ka ce rabbul alam ubangijin talikai, to ka ce ɗan adam ne kafin da sauran halittu ke. Amma al'alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ya waninci Allah sunan shi alam. Wasu suna ta rigima akan misali Ubangiji, Ubangiji, wannan ba mu da magana akan shi a yanzu tukun misali. Ba haushe ake cewa Ubangiji, an san Allah ake nufi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama masoyin ubangijin halitta ne. Allah ya ba shi wannan matsayin, shine habibu rabbil alamin. Muna da sauran lokaci? Yakubu kuma da ishara mu tsaya. Shiwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani claim zuwa ga annabci, wani ce shi annabi ne, to wannan da'awar ba'dahu bayan shi faghayyun, halaka ne wa hawan son zuciya ne.
To a nan wannan kuma ta zama 31.
Kuma gaskiya ne, duk wata da'awa wane ce shi annabi ne, to ka sani aqidar musulmin kirki wannan da'awar cewa akwai wani annabi bayan shi faghayyun, halaka ce da'awar, wa hawan son zuciya ne, kuma son zuciya ɓacin zuciya. ‘Yan uwa masu albarka, a nan za mu tsaya. Ina roƙo Allah ya albarkaci wannan majalisi da sauran majalisanmu gaba ɗaya, ya yi ma waɗanda suka gina wannan masallaci albarka, ya ba su lada kan haka wanda suke kulawa da shi. Don kun kyautata ɗaki na bautar Ubangiji, Allah kyautata makwancanku duniya da lahira. Kuma na son tunatar da ku da mu gaba ɗaya, tare da lokaci ya tafi, wata lakca da na ɗazu a Kaduna mai taken maraba da Ramadan. Kalmar Ramadan an ɗauko daga Ramadan, wato abu mai zafi, saboda shi wata ɗin yana zuwa ne lokacin zafi galiban. Ramadan ya fifita akan sauran watanni domin shi ne wanda aka saukar da ƙur'ani ciki. Shan Ramadan zai unzila fihi Qur'an. To abu ne mai kyau idan har kana da baƙo na girma na mutunci ka mutunta shi. To mu Ramadan kamar baƙo ne wanda ke maimaituwa a kowace shekara. Watan tausayi, watan jin kai, watan ƙur'ani, watan qiyam, na'am, watan ciyarwa, watan umra ga duk wanda ke da hali. Allah ka ba mu hali. Mu je mu yi umra a Ramadan, ba ƙaramin alkhairi ba ne. To da yake ba sabon karatu ba ne, mun riga mun ƙara karatu. Ni a fahimta ta, kowa ya yi tattalin zuwan Ramadan da abu biyar. Abu na farko, jaddada imani. Ƙara jaddada imani ga watan imani. Ka jaddada imaninka, wannan abun Allah ne ce na yi, har Allah Allah ma nake yi. Na biyu, al-iqla' an jami'i dhunub. Ka ɗora ma kanka za ka tumɓuku, za ka ciru daga dukkanin sabo. Of course kai mutum ne, sabo dole ka faɗa ciki don kai bashar. Amma ba abin da za ka yi da niyya kana ƙafafa da shi ba. Amma ɗan adam ne kai. In ka fita titi kallace-kallace ga sun sun sun. To amma dai fattaqullaha mastata'tum. To wannan na biyu kenan. Na uku, ka yi ƙoƙari ka azumci watan Sha'aban ɗin nan. Azumtar Sha'aban akwai mazhaba guda uku ta malamai. Ko Ko dai ka azumci Sha'aban gaba ɗaya, yau ba muna 16 ba? Ko ka azumci mafi yawa, ko da ka yi rabi ka dakata jiya. Wasu malamai na cewa hadisin idan Sha'aban ya zo tsakiya kar ku sake, hadisin bai inganta ba, gaskiya ba ne. Manyan malamai dakka na baya da yanzu sun tabbatar da ingancin hadisin. Idan ta safa Sha'aban fala ta so. Saboda kana iya kwana 15 sannan ka huta. Yana daga cikin abu na uku, shiri na tunkarar Ramadan, azumtar Sha'aban. Nawa kenan?
Uku.
Na huɗu, ka saba ma kanka da alkhairi tun yanzu. Saboda Ramadan in ya zo, kyautar da Annabi ke sallama, wato yadda ka san iska mai kaɗawa. Yanzu idan ka buɗe taga nan, iskar da ke shigowa yaya? Ai ka gabata da abin da ke kare ta. Haka ke wannan kyauta ɗin. To mu saba ma kanmu da wannan, mu tafi kan aya wa man yuqa shuhha nafsa ulaika, wanda ya kawar da shuh, ƙauro irin na rai, rabautattu kenan. Araftum? Na biyar, an na'tada ala nawafil, musaba ma kanmu da nafilfili. Tsayuwar dare ka fara tun yanzu, saboda yaro saba da kwanan rami ko da wuya ka same ka. Dan ga watan tsayuwa na zuwa. Kuma wani abu game da Ramadan, wallahi sai ka ga nafilfilin da kake kasalan yi ba a Ramadan ba, in ya zo sai ka ji wato baka jin nauyin yi. Kun lura da wannan? Dan za ka zo ka tsaya a yi sallah a ja dogon sura, ka ji baka gaji ba. Yana daga cikin mamakin Ramadan. Abu guda biyar ɗin nan mu kiyaye. Sannan mu ci sahur. Sahur ba wai sai ka cika ciki da abinci ba. Sahur zai baka abu guda huɗu. Sahur ba? Farko zai baka damar koyi da Annabi dan ya ce kai. Na biyu zai bambance azuminka da azumin Yahudawa don ba sa sahur. Na uku, sahur zai kauda maka kwaɗayin safe. Ka san ka tashi cikin ka fankan fa sai ka ji kana son cin abinci. Idan kuka ci abinci a daidai lokacin sai ka ji da safe masha Allah baka buƙata. Na huɗu, sahur zai baka wani irin karsashi kafin a je tsakiya. Wasu kawai ruwa suke sha, wani ka dai sahur. Sannan kada wanda ya je ya kwanta ya ce, eh to ina jin za a ga wata zuwa anjima, wallahi ne ina jin bacci jama'a zan kwanta bacci, in an ga wata to baya halatta. Shi ake ta yau shak, ka tabbatar da an ga wata kafin ka tashi. Araftum? Sannan kuma ya ne abu ne muhimmi mu tsara baki daga ƙarya. Saboda idan kana neman definition na azumi, menene azumi? Suka ce kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe, tun daga hudur alfijiri zuwa faɗuwar rana da niyyar bautan Allah. Sai ka haɗa component guda shida, guda bakwai. Huwa al-imsaku anil akli wa shurbi wal jima' wal hadayan min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi bi niyatil ibada. Waɗannan sai in sun haɗu tukun azumi ya tabbata. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu ikon ganin Ramadan salin alin, ka ba mu ikon azumtar wannan wata mai albarka, ka sanya mana rabo ka ta fare ba na wasa ba a cikin wannan wata. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Muna tawassuli da sunan kyawa, ya Allah, ka kare ƙasarmu Najeriya da garinmu Kano da garin musulmi gaba da kowace irin fitina. Ya Ubangiji, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da ka ba mu Allah ka ƙara mana ita kuma ka sa mu ci amfanin ta yadda kake so ya Allah. Wanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, Allah ka ji kansu, ka kyauta makwancinsu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi wa salamu alaikum wa rahmatullahi.